Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na labaran duniya inda muke karanta muku labaran duniya, amma bari mu fara da muhimman kanan su. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa NMDPR ta ce Ipman bata musu adalci ba game da tafiya yajin aikin kwana 3. Har wa yau jami'an 'yan sandan jihar Rivers sun cafke wata mata a bisa zarginta da sace yara 15. Jami'an tsaron Masar sun kama ɗan jaridar da ke shiga tsakani a sako fasinjojin jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna da aka sace. A ɓangaren labarin ƙetare, sabuwar Prime Minister Birtaniya Liz Truss ta ce za su inganta rayuwa a Birtaniya. A ɓangaren labarin wasanni kuwa za ku ji cewa Chelsea ta kori kocinta Thomas Tuchel. Dokalin labaran namu kenan, yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron su daki-daki tare da ni Nasiba Adam Idris. Hukumar kula da harkokin sarrafawa, tacewa da sufurin man fetur ta Najeriya wato NMDPRA ta ce ikirarin da ƙungiyar dillalan man fetur wato Ipman ta na cewa ba a yi biya su kuɗaɗen dakon mai ba ba gaskiya ba ne. Dillalan man fetur ɗin dai sun fara yajin aikin gargaɗi na kwana 3 ne a ranar Litinin saboda zargin ƙin biyan su kuɗaɗen da suke bi bashi. Sai dai a tattaunawarsu da wata kafar watsa labarai, shugaban hukumar ta NMDPRA Injiniya Faruk Ahmad ya ce daga watan Disamba bara zuwa watan jiya suna biyan mambobin ƙungiyar kuɗin dakon mai fiye da naira biliyan 100, fiye da naira miliyan 100. Injiniya Faruk ya ce babu watan da suke fashin biyan dillalan man kuɗaɗen su, don haka idan aka ce ba sa biya to wa ake baiwa kuɗaɗen. Shugaban hukumar ya ce sun sha zama da shugabannin mambobin Ipman kan wannan batu na biyan su kuɗaɗen na mai kuma suna cika alkawari. Ya ce bayan korafin cewa ana zaɓen masu ido da tozali wajen biyan kuɗaɗen ya sa suka ɗauki matakin soma biyan ƙananan dillalai, inda ya ce ko a watan Agusta ma sun biya naira biliyan 20. Faruk ya ce batun an yi wata 8 ba a biya wani ba ba gaskiya ba ne, domin tsari suke bi kan jadawali na musamman da suke amfani da shi wajen baiwa mutane kuɗaɗen su. Dan takarar shugabancin ƙasa a inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar zai gana da abokan fafatawarsa a zaɓen fidda gwani a birnin tarayya Abuja a ranar Laraba. Jaridar Tribune ta rawaito cewa wasu majiyoyin sun ce an shirya taron ne a ƙoƙarin ɗinke barakar da ta biyo bayan zaɓen fidda gwani da lalubo hanyar maslaha domin tunkarar gaba. Ɗaya daga cikin 'yan takarar da suka nemi tikitin kujerar shugaban ƙasa a PDP wanda aka ɓoye sunansa ne ya bayyana hakan ga manema labarai, inda bai yi ƙarin haske game da batutuwan da za a baje a teburi a yayin zaman ba. Majiyar ta nuna damuwa kan dambarwar da ta ƙi ƙarewa tsawon lokaci tun bayan kammala zaɓen fidda gwani a watan Mayu da kuma zaɓen abokin takara. Wasu mahara da ake zargi 'yan haramtacciyar ƙungiyar IPOB ne sun kashe fitaccen malamin musulunci a yankin kudu maso gabashin Najeriya, Sheikh Ibrahim Iyoji, a gidansa da ke garin Abacha na jihar Ebonyi. Wata kafar jarida a ranar Litinin ta rawaito cewa Sheikh Ibrahim Iyoji ya rasu a asibitin kowa na tarayya da ke garin Abakaliki inda aka kai shi domin samun kulawa. Ƙungiyar kare haƙƙin musulmi ta MURIC ta buƙaci hukumomin jihar ta Ebonyi da su tabbata sun kamo tare da hukunta duk masu hannu a kisan mashahurin malamin da aka yi a jihar. A saƙon ta'aziyar ta MURIC ga gwamnatin tarayya A saƙon ta'aziyar ta MURIC ga gwamnati da al'ummar jihar Ebonyi kan rasuwar shugaban ƙungiyar reshen Abuja Ustaz Salahuddin Yunus ya roƙi Allah ya baiwa gwamnatin jihar ikon gano duk abin da ke da alaƙa da kisan malamin da kuma ɗaukar matakan da suka dace a kansu. A lokacin da aka nemi ƙarin bayani daga kakakin 'yan sandar jihar Ebonyi Chris Anyanwu domin samun ƙarin bayani, ya bayyana cewa ba su da labarin kisan malamin da aka yi a garin na Abacha. Wata mata mai suna Maureen Wichinwu wacce ta yi kiran cewa ita Reverend Sister ce Bayan rundunar 'yan sandan jihar Rivers sun damƙe ta da zargin safarar yara, ta ce siyan yaran ta yi domin ita Reverend Sister ce. Jami'an rundunar 'yan sandan jihar Rivers dai sun damƙe Maureen bayan zarginta da safarar yara. 'Yan sandan dogaro da bayanan sirri sun cafke Maureen a gidanta da ke Alo da ke karamar hukumar Ikwerre ta jihar Rivers, inda kuma suka ceto yara 15 daga gidan, kamar yadda wata jarida ta rawaito. Kwamishinan 'yan sandan jihar Friday Eboka bayyana cewa an ceto yaran masu shekaru 7 zuwa 9, inda ya kara da cewa za a gurfanar da wacce ake zargi bayan kammala bincike. A rawaito cewa Ebuka ya ce binciken farko ya nuna cewa an sato yaran ne daga sassa daban-daban na jihohin kudu kuma aka siyar da su. Ya ce a miƙa lamarin hannun sashen kula na kwamishinan 'yan sanda domin binciken tsanaki. Jami'an tsaron ƙasar Masar sun tsare ɗan jaridan nan Tukur Mamu, wanda ke shiga tsakani a sako fasinjojin jirgin Abuja zuwa Kaduna da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su. Tukur Mamu, wanda ke hanyarsa ta zuwa Umara a ƙasar Saudiya, ya ce jami'an tsaron Masar sun tsare shi tare da iyalansa ne bisa umarnin gwamnatin Najeriya a birnin Alkahira na ƙasar Masar. Ya ce bayan tsare su na tsawon yini guda, hukumomin ƙasar Masar suka ta sokiyarsa zuwa Najeriya. Tukur Mamu ya yi fice wajen shiga tsakani da taimakawa wajen ganin an sako fasinjoji da 'yan bindigar suka sace hanyar Abuja zuwa Kaduna a ranar 28 ga watan Maris ɗin shekarar nan. Wasu dai suna zargin ɗan jaridar kuma mawallafin jaridar Desert Herald da nuna alamar goyon bayan 'yan bindigar, zargin da ya misalta da kakkausar murya. To a ɓangaren labarin ƙetare, sabuwar Prime Minister Birtaniya Liz Truss ta yi alkawarin fitar da ƙasar ta daga matsalar tsadar rayuwa wadda ta jefa ƙasar cikin halin haƙula'i. A jawabinta na farko a matsayin Prime Minister bayan da ta isa fadar gwamnati, magajiyar Boris Johnson ɗin mai shekaru 47 a duniya ta ce manyan abubuwan da za ta fi yi bawa fifiko su ne magance matsalar tattalin arziki da makamashi da kuma inganta tsarin kiwon lafiya na ƙasar. Truss dai ta kasance mace ta uku da ta taɓa zama Prime Minister a Birtaniya bayan Margaret Thatcher da Theresa May, dukkaninsu daga jam'iyyar Conservative. A lokacin da yake jawabinsa na nuna goyon baya wanda ta gada, Boris Johnson ya bayyana cewa Truss za ta yi duk mai yiwuwa wajen taimaka al'ummar Birtaniya, musamman kan matsalar tashin gauran zabi da farashin makamashi ya yi. Johnson ya bayyana hakan ne yayin jawabinsa na bankwana da fadar Downing Street gabanin yin bulaguro zuwa Scotland domin mika takardar murabus ɗinta ga sarauniyar Ingila Elizabeth ta biyu. To a ɓangaren labarin wasanni kuwa, ƙungiyar Chelsea ta kori kocin ta Thomas Tuchel bayan kashin da ƙungiyar ta sha ranar Talata a gasar zakarun Turai. Kocin mai shekara 49 wanda ya taɓa jagorantar Borussia Dortmund da Paris Saint-Germain zai bar Stamford Bridge bayan wata 20 da kama aiki. Mai club ɗin Todd Boehly ya bayyana cewa mataimakin Tuchel ɗin za su ci gaba da aikin horaswa har sai a samu wanda zai maye gurbinsa. Wata sanarwa da masu club ɗin suka fitar sun ce suna ganin lokaci yayi da za a kawo wani sabon babban koci. An naɗa Tuchel a matsayin koci a ranar 26 ga watan Janairun shekarar 2021 bayan maye gurbin Frank Lampard, inda ya kai club ɗin ga samun nasarar ta biyu a gasar Champions League wata 4 bayan ya shiga club ɗin. Bayan nan sai ya ƙara da cin UEFA Super Cup da kuma FIFA Club World Cup duk a shekarar. To wannan rahoto na wasanni kuma shine ka ƙarshen labarin namu ne, amma kafin na salma da ku, kamar yadda na saba, kada ku manta za ku iya bibiyan shirye-shiryen a kafafen sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, hamma da YouTube, dukkan su a TTV. A madadin kwa da kuwa, musamman ma Harun Umar da ya tace mana labaran yau, ni Nasiba Adam Idris da karanto da ke fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar ta haɗin al'umma Unity TV, murya cikin nazari. Bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.